بن عبد الله حدثنا سفيان حدثنا ابن المنكدر قال: سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: جيء بأبي يوم أحد قد مثل به.
To alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na Sahihul Bukhari wanda muna cikin Kitabul Jana'izi. Muna cikin babi da yake cewa babu ma yukrahu minan niyahati alal mayyiti, wanda a cikinsa yake cewa hadha babun, ya kawo hadisi na Ali bin Abdullahi al-Madini, babban malamin wato Imam al-Bukhari, daga Sufyan dan Uyayna, daga Muhammad dan Munkadiri, daga Jabiru, Allah ya kara masa yadda. Na'am, yake cewa ji abi abi yawma uhudin qad musila bihi, an zo da babana a ranar da aka yi Uhudu, qad musila bihi, an masa musula, kafirai sun yi masa musula, kamar yadda ya tabbata aka ce an zo da shi an cire masa kunnensa, sun datse masa harshensa, sun farka cikinsa, an cire masa al'aurarsa, irin dai kwatancin abin da suka yi wa Sayyidina Hamza. Don kusan dukkanin wato musulmai a wannan yaƙin abin da duk su kafirai suka yi musu kenan saboda wato fushi. Yawa, na'am. Hatta wuda.
حتى وضع بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Jabiru na Abdullahi ya ce aka zo da shi aka ajiye shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qad sujjiya thawban, ya ce alhalin an lulluɓe shi da wani mayafi.
وقد سجي ثوبا. فذهبت أريد أن أكشف عنه فنهاني قومي.
In ji Jabiru ya ce sai na tafi ina nufin zan yaye masa wannan mayafin shi baban nawa, fana hani ƙaumi, don haka sai mutane na sai suka hana ni gabarin haka.
ثم ذهبت أكشف عنه فنهاني قومي.
Ya ce na tafi dai zan yaye, mutane na suka hana ni.
فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم فرفع.
Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya umarni sai aka ɗauke shi.
فسمع صوت صائحة.
To shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya jiyo kukan wata makokiya tana kuka. Faƙala man hazihi, ya ce wace ce wannan, wace ce wannan mai kukan nan?
فقال: من هذه؟ فقالوا: ابنة عمرو
Aka ce ai ibnatu amrin ce.
أو أخت عمرو.
Ko kuma ai an ce uta amrin din ita, ai uta amrin ita yar uwar shi Jabirin kenan, Abdullahi bin Amr bin Haram. Kaga za ta zama sai ta zama ko ammiyarsa kenan, ko yar uwar ita Amr baban kakan Jabirin kenan. Qala
قال: فلم تبكي أو لا تبكي؟
aula tabki, wannan shakku ne ko kwanto daga shi mai ruwayar. Yace sai shugaba ya ce falima tabki, me isa take kuka? Aula tabki, ko kuma ya ce a la tabki, kada ta yi kuka.
نعم. فما زالت الملائكة تظله بأجنحتها حتى رفع.
Yake cewa ai mala'iku ba su gushe ba suna lulluɓe shi da fuka-fukansu hatta rufi har aka ɗauke shi. Yawwa, to abin da yake nema a cikin nan wajen shine faɗinsa da ke falima tabki aula tabki, yawwa, hani ga barin yin kuka. Yawwa, kada ta yi kuka tunda an jota ne tana ihu, tana kururuwa, tana kuka. Shine ya ce kaga sauta sa'ihatin, to sai ya ce ai la tabki, kada ta yi kuka. Na'am.
باب ليس منا من شق الجيوب.
Yace laisa minna, hadha babun, babi kenan, wato laisa minna baya daga cikin sunnanmu man shaqqal juyuba, wanda yake kyakketa wuyar riga. Wanda al'ada ce ta jahiliya haka suke yi, in an yi mutuwa mutum zai zo yana kikkita kayansa, yana keta rigarsa, yana ya shiga uku ya lalace. Yawa, wanda har yanzu ma wasu za ga a wasu wuraren ana yin haka, duk da yanzu kuma ilimi ya zo za ga ana nisanta ga barin irin wayannan abubuwan. Na'am.
حدثنا أبو نعيم حدثنا سفيان حدثنا عبيد اليامي عن إبراهيم عن مسروق عن عبد الله رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Yake cewa to ya karɓa hadisin gurin shehinsa Abu Nu'aymin, ya ɗaga shi zuwa ga Masruku, shi kuma Masruku daga Abdullahi dan Mas'udu, wanda dukkanin wato rijalin da suke cikin wannan isnadin dukkaninsu mutanen Kufa ne.
Yawwa, wanda kuma a cikinsa akwai tabi'ai guda biyu, da shi Ibrahim Nakha'i da kuma Masruku dan Ajdagi, sai kuma sahabi guda ɗaya shine Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Yake cewa Abdullahi ibn Mas'udin yake cewa wato shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce laysa minna man ladamal hududa.
وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية.
Na'am. Yake cewa baya daga cikin sunnanmu, shine laysa minna din, baya daga cikin sunnanmu ko baya daga cikin wato tafarki wanda yake miƙaƙƙe wanda muke kansa, don ba wai nufin su fita daga addini ba, a wannan baya daga cikin sunnar Manzon Allah. Mallaɗamal hududa, wanda yake marin kundukuki, masu marin kundukuki yayin wani bala'i ko masifa ko mutuwa, mu dai dinga marin fuskar sa yana ya shiga uku ya lalace. Na'am. Wa shaqqal juba, ko kuma yake kyakketa wato wuyar riguna. Wada awabi da Awal jahiliya, yake yin kira da irin kiran wato zamanin nan na jahiliya, su ne mutanen jahiliya, su dinga maganganu da yayin saukar wani bala'i da abin da a shari'a bai inganta ba, baya halatta cikin shari'a. Irin mutum wani bala'i ya sauka, mu za a yi irin wannan kaza da kaza, ko an yi mutuwa mutum ya ta sakin magana, ai kaza da kaza, an shiga uku, an lalace. To duk irin wannan baya daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Wanda wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a nan, sannan kuma ya fitar da shi a can fi manaqib Quraish.
باب.
Yawwa, ya fitar da shi a cikin Kitabul Janaizi. Haka nan Muslim ya fitar da shi, Turmuzi ya fitar da shi, da Nisa'i da Ibn Majah duk sun fitar da wannan hadisi. Na'am.
باب.
Hadha babun.
وصى النبي صلى الله عليه وسلم سعد بن خولة.
Yace rasan Nabi sallallahu alaihi wasallam Sa'ad ibn Khawla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya tausayawa Sa'ad dan Haulatu, wanda wannan ya faru ne lokacin da aka yi fatahu Makka, irin tausayawar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa. Na'am.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقودني عام حجة الوداع من وجع اشتد بي.
Yace na'am. Yace wannan kuma ya karɓi hadisin gurin shehinsa shine Abdullahi dan Yusuf at-Tinnisi kenan, wanda yana daga cikin almajiran Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu. Nan ma kaga ya karɓa gurin Imam Malik daga Ibn Shihab Zuhri, daga Amiru dan Sa'ad dan Abi Waqqas, daga babansa Sa'adu, ɗaya daga cikin mutum 10 nan wanda aka musu bishara da aljanna. To shine yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya udani a mahajjatul wada'i min wajen ishtadda bi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo zai gaishe ni a halin yana cikin rashin lafiya saboda wani ciwo da ya tsananta gare ni a shekarar da aka yi fatahu Makka. Na'am.
فقلت إني قد بلغ بي من الوجع وأنا ذو مال ولا يرثني إلا ابنة.
Yake cewa ya Rasulullah, inni qad balaga bi min alwaja'i, ciwo yayi tsanani gare ni, kuma ga ni ina da dukiya, kuma ba wanda zai gaje ni a cikin ‘ya'yana in ba mace ba. A lokacin ba shi da ‘ya'ya. Ce ya Rasulullahi, da ganin mace ko za ta gaje ni.
أفأتصدق بثلثي مالي؟
Yanzu na yi sadaka da sulsani na dukiyata, dukiyata in raba ta uku, in ibi kashi biyu in yi sadaka da shi.
قال لا.
Manzo Allah ya ce la, sallallahu alaihi wasallam, a'a ba ka yi ba. Ta nan aka fahimci cewa idan mutum yana cikin halin jinya, to akwai abin da aka tsare masa na dukiyarsa ba zai tasarrufi da shi ba. Yawa, a ya lokacin kuma dukiya ta fara zama ta magada, kuma kai musu kyashi, kuma shi kenan ka ce za ka bayar da ita, tun da can ka bayar mana. Yawa, shi ne can kaga a cikin hadisi ya kawo shi nan cikin Sahih Bukhari, ina jin cikin Kitabul Jana'izi ne, da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata sadaka ce tafi mafificiya, sai ya ce wa an tasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'amulul gina wa tahshal faqara wala tumhil hatta iza balagatul hulqum qulta li fulanin kaza wa li fulanin kaza wa qad kana li fulanin sallallahu alaihi wasallama.
Yawa, ya ce mafifiyar sadaka shine ka yi sadaka lokacin kana cikin lafiyarka, kana mai son dukiyar, kana tsananin kwaɗayin dukiyar. Ba su ka yin sadaka ba sai yayin da mutum ya ga zai mutu, ya ga alamun rashin lafiya ko tsufa ya cin masa, ya tabbatar fiya da kuma sai ya ce a ba wa na kaza, a ɗauki dukiyata a ta sadaka. Manzo Allah ya ce to ai wa kana li fulanin, dama a wannan lokacin dukiyar ba taka bace, dukiyar ai ta wanan ce. Na to mu je. Ƙala la, ya ce ya Rasulullah, na yi sadaka da sulsan dukiya ta. Ƙala, ya ce la, a'a.
فقلت بالشطر.
Ya ce to rabi fa? Ya ce la, ya ce shi ma a'a.
قال لا.
Ta nan a ga mara lafiya warbin dukiyarsa shi ma an tsare, ba zai tasarrufi da shi ba. Malamai suka ce ko da mai ciki ce, yawwa, ita ma suka ce an ga ciki ya girma, to ba za ta yi tasarrufi da rabin dukiyarta ko sulsan na dukiyarta ba, ita ma kamar rashin lafiya ce.
نعم.
Sun maƙala.
ثم قال الثلث.
Sannan sai Sa'ad ya ce to ya Rasulullah, sulusi fa? Zan ba da sulusun dukiya ta sadaka 1/3.
والثلث كثير أو يسير.
Ya ce ai, ya ce to ai sulusi ma mai yawa ne, babba ne, au kasirin, ko kuma ya ce wa sulusu kasirin, sulusi ma mai yawa ne, amma dai bai ce la ba. Ta nan aka fahimci cewa to ashe in kana cikin halin jinya za ka iya tasarrufi a cikin 1/3 na dukiyarka, tunda bai ce la ba ana sallallahu alaihi wasallama.
إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس.
Ya ce haƙiƙa kai ka bar magadanka aganiya a mawadata, ka bar su cikin halin sutura, shi ya fi alheri da ka bar su alatan, ka bar su da komai talakawa, ya takaffafunan nasu je kuma suna roƙon mutane. Ka ji fa wannan zancen annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Ka bar magadanka mawadata ya fi alheri akan cewa ka tafi lahira ka bar su talakawa su dinga bi suna roƙon mutane. Kaga ta nan zaka duba ashe za ka ba laifi ka ɗan tara wa 'ya'yanka wani abu, ba son duniya ba ne. A ce ka mutu ka bar wani abu, ka bar wa 'ya'yanka ɗan gidaje, ɗan motoci, ɗan kuɗi, ɗan wani abu, ba son duniya ba ne. Tun daga shi abin da manzo Allah ya faɗa alaihi salatu wassalam, innaka an tazara warasataka agniya'a khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna nasa. Ka bar su mawadata shi yafi alheri da ka bar su talakawa su dinga bi suna roƙon mutane, shi yafi alheri. Saboda haka an samu wani abu nan sai a ɗan ajiye, a ajiye wa baya, a dinga tunawa baya, ba kawai kai kanka ba, musamman wanda ya fara tara iyali, to a dinga kuma tunanin abin da a dinga yi musu wani abu, ko su 'yan kuɗi ne ka ajiye, ka ajiye da niyyar masala wannan faɗi na annabi, sai zama ma ta dukiyar da ka ba musu ɗin lada ka samu, don ka yi ne da niyyar koyi da annabi.
نعم.
Yawwa, musamman ma a yanzu ɗin a zamanin da muke ciki yanzu, in ka bar yara babu komai a hannun sai su zamo sun tagayyara, kowa ma sai i bar su, yadda yanzu duk zuciyoyin jama'a suka yi akan harkar samu. Ta nan ne za ga Shehu radiyallahu ta'ala an za ga kana da hali sai gana cewa ka saiwa yaranka gida, baya yadda. Shi a ɗan bawai iyali wani abu. Yana ce mana Shehu Jibril yana cewa ko abu za ka mallaka, kar ka mallaka kai kaɗai, ka yi ƙoƙari ka mallaka wanda za a bawa yara, za a dinga bawa. Yace ko tumaki zai siya baya siyan ƙwaya ɗaya. Haka Shehu ya gaya mana. Shehu Jibril ba zai sayi ɗaya ba, sai siya da ɗan dama yadda ya yi tunanin wa'annan ko da an wuce za a bawa baya wani abu. Na'am.
الله.
Wa innaka haƙiƙa kai
لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت بها.
yake cewa ba za ka ciyar da wata ciyarwa ba kana nufin zatin Allah da wannan ciyarwar, illa ujirta biya, sai an saka yama da ita.
حتى ما تجعل في امرأتك.
Har abin da za ka ba wa matarka ka sa mata a bakinta ka ciyar da ita, wannan ma Ubangiji zai saka ma. Hatta ciyar da iyalanka da kake yi, ka ba wa 'ya'yanka, ga shi dai matarka haƙƙinka ne, dole ka ciyar da ita, to wannan ka ƙudurce cewa sadaka kake yi, shi ma wannan Ubangiji sai ya saka ma akan ciyar da ita da kake yi. Duk manzo Allah yake ga wa Sayyidina Sa'adu sallallahu alaihi wasallama.
فقلت يا رسول الله،
Sai na ce ya Rasulullah, in ji Sa'adu,
أخلف بعد أصحابي؟
yanzu ya Rasulullah za a banni a bayan abokaina, shikenan za su tafi, shikenan su yi sun yi hijira, hijirarsu ta cika sun zo maka kuma za su koma Madina, ni kuma a banni.
Yana ganin mutuwa zai yi.
قال إنك لن تخلف فتعمل عملا صالحا إلا ازددت به درجة ورفعة.
Allah ya ce to in ya ce innaka lan tukhallafa, ba za a bakka ba, ba za a bakka ba. Fata amala amalan salih, har za ka yi wani aiki ma aiki nagari, ba za a bakka ba kai wani aiki nagari face Ubangiji ya ƙara ma daraja da shi. Mujin.
ثم لعلك أن تخلف حتى ينتفع بك قوم ويضر بك آخر.
Sannan kuma la'allaka tabbas cewa kai an tukhallafa, za a wato jinkirtar da kai ma. Da shi la'alla in ta zo a zancen wani sai ta zama kamar sa rai ne, amma in ta zo a haƙƙin Allah da manzon Allah to wannan abu ne wanda yake na tabbas. Shi yasa ya ce sun la'allaka an tukhallafa, ya ce tabbas kai za a jinkirtar da kai ma. Yawwa, hatta yan tafi a bika aqwamu wa yudurra bika akharuna, har mutane ma su yi amfani da ko su cutu da kai, haka kun haka kuɗin ku akai. Wannan yana daga cikin wato labari da gaibu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Kaga shi yana ganin zai mutu, shikenan aka ce masa ai ba zai ma mutu ba, zai ma daɗe a duniya, za a bar shi, mutane za su amfana da shi, wato wasu za su amfana da shi, wasu kuma za su cutu da shi. Haka ku aka yi, kaga sai da ya zama an amfana da shi, domin sai da ya zamo shi ne buɗe ƙasar Iraq, shi Sa'adu ɗan Abu shi Sa'adu, yawa, sannan kuma shi ya buɗe ƙasar Iraq. Sannan kuma ga kisar Abu Sa'ada wanda ya kawo ta a cikin Muwaɗɗa ko wanda suka cutu da shi ɗin kuma. Na'am.
اللهم امض لأصحابي هجرتهم على أعقابهم.
Ubangiji ka zarcewa da sahabbai na hijirarsu, wala turudduhum ala aqabin, kada ka juyar da su akan digadigansu. Lakin alba'isu, sai dai cewa alba'isu wanda yake alba'isu mabukaci shine kamar talaka.
لكن البائس سعد بن خولة
Sa'ad bin Khawlata shine Sa'ad dan Khawla.
يرسي له رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ماته.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tausaya masa saboda shi ya mutu a Maka. Saboda su sahabbai lokaci sun yi hijira sun bar Maka lillahi saboda Allah, su ba sa son abin da zai dawo da su cikin garin Maka su zo su zauna. Shi sa idan sun zo sun yi aikin haji, suna gama aikin haji yan kwanaki kaɗan suke sai su koma. To shi sa shi Sa'adu da ya zo aka aikin haji ya ga ciwo ya rufe sai yake ta kuka, abin ya dame shi. Ya fi so tun da ya bar garin dan Allah to ya bar garin Maka ya koma Madina, ya zama ba a cikin garin Maka ya koma zuwa ga Allah ba. To shi kuma Sa'adu sai Allah ya wafatin sa'ana, shi ne ya ce to yarsilahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi yana tausaya masa. To nan wajen kaga duk yana cikin wannan babi na lesson, yana cikin babobi da yake kawowa na sha'anin rashin yin abin da ya shafi kuka ko yin manganu da ba su dace ba a cikin sha'anin wato saukar kamar mutuwa. To kaga a nan ya nuna ashe kamar ita abin da za a ce marsiya, wannan abu ne wanda yake tabbatacce. Yawwa, mutum ya rasu ya zama an tausaya masa, an yi wasu abubuwa wanda yake kamar na nuna damuwa a kan rashinsa, shine marsiya. Kamar ko kai wasu maganganu wanda shari'a ta yarda da su na nuna damuwa akan rashinsa. Yawwa, to wannan abu tun da gashi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yarsi li Sa'ad bin Khawla. Yawwa, to wannan babu laifi ai wani abu na marsiya ko kunna wani abu na damuwa akan rashin shi wanda aka rasa. An fahimta ko? Allahu alam.
Kamar kuka fa, kamar kuka kawai babu mari babu.
Eh, a kamar abin da ya zamo hawaye ya zuba, wannan babu. Ina tan za mu yi shi nan gaba ko hadisin da ɗaya daga cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi wafati, wanda ta aiko take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo. Manzon Allah ya tafi da shi da Sa'adu da kuma wasu daga cikin sahabbansa. Kaga da ta je da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je aka ɗauko masa ɗaya daga cikin 'ya'yan nata. Yake an ce shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya riƙe shi, ya riƙe yaron. Aka ce ransa yana kakarin fita, shi yaron. Sai aka ce sai aka ga hawaye yana zubowa daga idaniyar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya daga cikin sahabbai ke tambaye shugaba, ma hazi ya Rasulullah, mene ne wannan ya Rasulullah? Sai ya ce wannan rahama ce da Ubangiji yake sanya ta a zuciyoyin bayansa, jin ƙai ne.
Mm.
To.
To wannan babu wani abu irin abin da cike kamar marsiya, ai duk ana yi nan an yi rasuwa, a yi marsiya, a yi wani rubutu, a nuna damuwa akan wanda aka rasa. Duk wancan bai shiga ɓangaren kukan da za a hana ba. Shi abin da aka hana kuka wanda zai kai ga ihu, ana an shiga uku, an lalace, ana abubuwa dai wanda ba su kamata ba. Wannan shari'a ta hana. Kamar mutum yana kokawa ne kaga da abin da Ubangiji ya kaddara, Allah ya lamarinsa, kuma ka zo kana cewa kai ba, ko mutum yana nuna bai yadda ba, ba zai yiwu ba, duk wannan ba a so. Yawa, shi yasa an yi mutuwa ba a so a dinga irin wannan. Duk jahiliya ne a zo ana a ruɗe, ana yi, ana ta kuka. Musamman a yanzu irin abin da ake mafi aksari, za gan an yi mutuwar, in ka shiga gidan mutuwa za ka ji tsit, shuru. Yayin da aka ɗauko ita gawar za a fita da ita, sai ka ga gidan an wani ihu, ko mata sai ga an yi ihu, an ɗaga murya. To duk wannan babu kyau, ba a yin haka. Da can ba a yi ihun ba sai da aka zo a fita da ita. Ai da mun kun rabu da tun da aka ɗauke da, ai kun rabu da ita. Yawwa, sai ku zikiri, sai ku yi salati, ba hawaye wannan a iya hawaye, hawaye ya zubo a nuna damuwa a cikin saboda rashi. Yawa duk, amma a yi ihu, a dinga ihu, a wannan ba a yin haka. Na'am, alhamdulillah. Tsaya nan ko?